Duk macen da ta san daɗin maza sama da uku, to dole za ta dinga kallon cewar aure kamar zaman ƙuntata ne, zaman kuma wahala ne. Magana da na yi akan maganganun da Nafisa Abdullahi ta yi, wasu sun fahimci inda magana ta dosa. Wanda Nafisa Abdullahi za ta iya yiwuwa ta duba ta ga cewar babu wani ɗa namiji da zai iya kallon ta ya ce yana son ta kuma su yi zaman aure, tunda na tabbata cewar da aure aka haife ta. Kuma na tabbata cewar ba zai taɓa yiwuwa a ce ko da rayuwar Yahudawan take bata san mahimmancin aure ba, bata kuma san amfanin aure ba. Idan ba a yi aure ba, ta yaya za ki sami ‘yan uwa? Ko kuma ‘yan uwanki ba ‘ya'yan sunna ba ne, ‘ya'yan zina ne? Idan ba a yi aure ba, ta yaya mutum, mace ko namiji, za su kauda sha'awarsu da Allah subhanahu wata'ala ya halicce su da ita? Idan ba a yi aure ba, ta ina za a sami ‘ya'ya nagari da ake tunanin cewar za su zo su yi maka addu'a bayan ka koma ga Allah subhanahu wata'ala? Idan mutum bai yi aure ba, ta yaya yake tunanin cewar mace ko namiji kin cika mace cikakkiya wacce babu wani ɗan balaja'u da ya isa ya kalle ki ya gaya miki magana? Nafisa Abdullahi, duk biki kawo wannan tunanin ba, kika kalli aure ta wata fuska ta daban wacce za a ce ko dai jahila ce ke biki karatun Islamiyya ba, ko kuma kin karɓo kwangilar Yahudawa, ko kuma kin duba kin ga cewar babu wanda zai iya auren ki ya zauna da ke zaman sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abu na farko, duk lalacewar mace ba ta rasa namijin da yake cewa yana son ta zai aure ta, sai dai ita ta ki. Na farko kenan. Nafisa Abdullahi a yanzu ta fito tana so ta yi aure, za a samu mazaje da yawa waɗanda za su fito kuma nagari wanda za su riƙe ta har ƙarshen rayuwarta su yi aure zaman sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda dai na farko shekarunta ba su kai inda ake tunani ba, kuma ba ta yi tsufan da za a ce da ita da aure ba har abada. Na biyu kenan. Sannan na uku, ba zai taɓa yiwuwa a ce macen da kika zo Kano, kika je Kaduna, kika yi rayuwa da 'yan fim kala-kala, masu ilimi da waɗanda ba su da ilimi, masu sallah da waɗanda ba sa sallah, kuma kina ɗaya daga cikin wanda MD Ali Nuhu suka shaidar ki cewa kina sallah kan lokaci, kuma ki zo ki faɗi wannan maganar ai tunanin cewa ki jahila ce, wanda akwai fina-finai da yawa waɗanda kika fito kina karatun Alkur'ani ko kuma kina jawo sura, duk da za a iya gaya miki ki karanta, amma inda a ce biki karanta ba ko biki taɓa karantawa ba, ba za ki iya kawo ta daidai yanda mutane ba za su ce ai koya miki aka yi ba ko kuma biki faɗi daidai ba. Sai dai a ce kin anso kwangilar Yahudawa. Tun dama ba a Najeriya ke zaune ba. Kowa ya sani kin kai shekara wajen aru aru, kuma ke ce, wai sorry, aru aru. Ke ce jaruma ta farko wacce kika mallaki private jet naki na kanki. Ba a Najeriya ke zaune ba, a wata ƙasa kike. Duk producer ko director da yake son aiki da ke zai zuba miliyoyin kuɗi ya je ya ɗauko ki da ƙasar da kike. To sai dai mu ce kin karɓo kwangilar Yahudawa. Kina so ki hurewa 'yan mata kunne, wanda dama su Yahudawa ba za su taɓa kushe luwaɗi, zina da maɗigo ba, sai dai su kushe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ita ce ba sa so. Amma idan kai ɗan luwaɗi ne kana kan daidai, in ke 'yar maɗigo ce kina kan daidai, idan ke mazinaciya ce kina kan daidai, amma idan aure ne ba akan daidai kike ba. To mu ba za mu ƙi yin aure ba, saboda aure sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma koyarwarsa ce, sannan kuma yana hana abubuwa da yawa wanda Allah subhanahu wataala da ya halicce mu zai kama mu da laifin waɗannan abubuwa. Kuma ko yau ko gobe ina kira ga 'yan mata kar su ɗauki wannan shawara taki, kuma kar su yi tunanin cewa wannan shawara taki mafita ce. Su tsaya su nutsu su yi abin da ya dace. Kuma iyayen yara, lalle lalle yarinyar ki tana tashi, tunda yanzu komai ya lalace, in dai waya ce a waya zaka ga komai. A ku sa 'ya'yanku makaranta, musamman karatun addini, domin su san muhimmancin aure. Saboda irin waɗannan Yahudawan ana turo su Najeriya suna faɗar magana da take trending, to wata saboda yarinta kuma wata wacce kaddara za ta iya faɗa mata, za ta iya ɗaukar abin da ta faɗa da gaske ta yi amfani da ita. Ubangiji Allah ya kare iyayenmu mata, Allah ya ba mu kuma mazaje nagari, mu mutu a cikin ɗakin mazajenmu. Alfarmar shugaba Rasulullahi.